Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Meye Asalina na marubuciya Maryam Umar Abdullahi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Zuwa wannan lokacin abin ya fara damun Yarima. Har tambayar kansa yake yi, wannan wane irin abu ne sai ka ce tsafi. Yanzun ta kai ta kawo komai yake yi ita yake gani. Duk macen da yake tare da ita zai ga ta koma masa Ma'isha. Ya daina jin daɗin komai, haka duk wacce zai yi tarayya da ita ba zai ji gamsuwa da ita ba. Duk ya bi ya susuce wata azababbiyar sha'awar ta yake ji. Yana jin kamar in bai samu biyan buƙata da ita ba zai iya mutuwa. Babban tashin hankalin shi shine yadda Gimbiya ta mayar da Ma'isha ɓangarenta. Tun lokacin da ya sa aka kashe Sani, ta mayar da ita ɓangarenta, ga shi yanzu ganin ta ma wahala yake masa. Kuma ta sa masa dokar kar ya kuma shiga sashinta, amma tabbas yau zai karya wannan dokar. Ba zai iya kai safe ba tare da ya ga wannan yarinyar ba. Tsabar yadda ransa yake a ɓace ya sa duk yanayinsa ya canza. Banda taunan lips ɗinsa ba abin da yake yi, har suna fidda jini. Ga idonsa ya fito ya yi jawur har ba kyawun gani, sai jijiyoyin kansa da duk suka tashi. Ba ƙaramin tsorata fadawan da ke tare da shi suka yi ba. Tuni kowannensu ya shiga taitayinsa don ba su taɓa ganin shi cikin irin wannan halin ba. Sun san yau duk wanda ya yi masa wani laifi to sunansa matacce. Aiki suke yi cikin tsafta da ƙwarewa don Mama Amina ta ƙware sosai a kan abincinmu na gargajiya. Ita kuma Ilham ita ke haɗa masa na zamani. Ta haɗa masa har da lemon kankana da sauran abubuwan da suka san zai iya ci. Sai 2 PM suka gama, a daidai lokacin shi kuma Dini ya fito don tafiya masallaci. Sai sauri yake yi don ya makara kasancewar bacci ya ɗan fara ɗaukarsa. Ita kuma ta ɗauko kulolin da za su yi amfani da shi suka yi karo da juna. Sam ba su kula da tahowar junansu ba, cikin sauri ta ce, yi haƙuri yaya, wallahi ban gani ba ne. Ya ce ba komai, ya yi wucewarsa. Girgiza kanta kawai ta yi, zuciyarta ta yi rauni sosai ta yadda har sun fara tara ƙwalla a ciki. Ita kam ta fara tsorata gaskiya. Anya Dini yana son ta kuwa? Wannan shariyar da yake mata ta fara yawa. Cikin raunin murya ta furta, Allah ga ni gare ka, Allah ka taimake ni ka kawo min ɗauki. Kiran da ta ji mama ta yi mata ne ya sanya ta yi saurin ƙarasawa cikin ɗakin. Ya sa ta yi saurin ƙarasawa, suka kwashe abincin suka ɗauko na sojojin nan. Aka kira yara suka kai masu. Na Dini kuma aka kai ɗakin mama. Mama, ni zan wuce gida. Mama ta ce, tun yanzu za ki tafi, ba za ki bari har anjima ba? Ta sake jefo mata tambayar, sai da ta yi murmushi sannan ta ce, akwai aikin da zan yi wa Umma, ina so in gama kafin lokacin Islamiyya ya yi. To shi kenan, zo ki ɗauki naki abincin. A'a mama, na ƙoshi wallahi. Ke, ba na son shegantaka kin ji? Maza zo ki ɗauka. Ina gaida ki ce ina gaida umman taki. To mama, na gode, sai anjima. Ta ɗauki abincinta ta tafi da tunani fal a ranta. Ita ma mama tunanin ta faɗa tana addu'ar Allah ya yi musu zaɓin alkhairi. Tafiya take amma sam hankalinta baya tare da ita, tabbas in Dini ya nuna baya son ta to za ta rabu da shi ko da kuwa sonsa zai kashe ta. Don ita kam sam ba ta jure wulaƙanci, amma za su yi shawara da Khadija. Shi kam bayan dawowarsa daga masallaci inda Mama Amina take ya nufa. Ba don komai ba sai don ya ƙara ganin Ilham a yanda ya ganta ɗazun. Ba ƙaramin burge shi ta yi ba, amma me? Ya fi minti 15 amma ko mai kama da ita bai gani ba. Har mama ta gabatar masa da abincinsa. Babu ita babu alamarta, sannan muskilanci ya hana ya tambaya. Duk sai ya ji abincin ya fitar a ransa. Zai ci ne kawai don kar mama ta ji babu daɗi. Tun zuwansa ba ta huta ba don ganin ta dafa masa abin da zai ci. Hakan ya rinƙa tura abincin ba don yana jin daɗinsa ba, saboda yadda ransa duk babu daɗi. Bayan kwana 2, a ɗakin Inna Jummai, Sani ne da kuma Jamilu sai kuma matansu su uku. Gwaggo Saratu matar Malam Sani, sai matan Jamilu su biyu, Samira da Halisa. Da Halisa.
Zaune suke suna tattaunawa ta yadda za su ɓullo ma wannan al'amari. Sani ya ce, dole ne fa a cikin yaran nan Dini ya zaɓi ɗaya, ba zai yiwu ba. Muna ganin irin wannan arzikin mu bar shi ya faɗa gidan wasu ba. Alhalin mu ma muna da buƙata. Ki duba irin wannan matsin da muke ciki, in ban da haka ma ai bai isa mu ba shi 'yarmu ba tunda har yau ba a san asalinsa ba. Wannan gaskiya ne, cewar Jamilu. Abin da kawai za mu yi kenan, in kuma ya ƙi to sai ya gwammace da ma ba a haife shi ba wallahi. Dan na ga har wani ɗaukar kai yake ma mutane. Inna Jummai ta ce, kai ku dakata, ai ba ta kansa za ku fara ba, ta kan wannan munafikin uban nasa za ku fara. Har ku ji abin da zai ce, in kun ga alamun zai muku musu, to ku yi masa barazana da cewa in bai yarda ba, to ya zaɓa tsakaninku da kuma Dini. Na san in ya ji hakan dole zai yarda. Kun san shi da shegen son zumunci, wai a dole shi ga mai ilimi. Ta ƙarashe tare da tuƙa guntun goro a cikin bakinta. Duk sun yi amanna da maganar mahaifiyarsu, don sun san in sun yi masa hakan da gudu zai yarda. Matan nasu dai na zaune kowacce tunaninta yadda za ta yi ‘yarta ta samu shiga. Kowacce so take a ce ‘yarta ce a wannan daular. Don cikin kwana biyun nan sun ga yadda yake ɓari da kuɗi kamar bai san zafinsu ba. Don haka kowacce ta ƙudiri aniyar sai ta yi duk yadda za ta yi don a zaɓi ‘yarta. Duk wannan maganar da suke a kunnen Umma Salamatu matar mai gari. Dama ta je za ta kwashe shanyar tufafinta ne. Da yake wurin da suke shanyar bayan ɗakin Inna Jummai ne, shi ya sa ta ji komai. Ta ce, to, wato harkar 'yan ubanci ne. Su kaɗai za su yi shawarar ba za su neme su ba. Ai ita ma tana da 'ya amma za ta nuna musu ta fi su iya makirci. Don duk yadda za ta yi sai ta sa mai gari ya ba wa Dini 'yarta mai suna Halima tun kafin ma su su yi magana. Sai sun riga su, in ya so mu ga ta tsiya. Ta san mijinta shi ne mai gari, don haka in ya yanke hukunci ba mai ja da shi. Za ta yi amfani da wannan damar don cimma burinta. Ta yi kwafa ta ce, in kun san wata, ai ba ku san wata ba. Wai har da wannan tsohuwar banzar Inna Jummai, duk sai na yi maganin ku. Haka dai ta yi ta tsirfar faɗa ita kaɗai. Hmm, babbar magana. Suna zaune suna gyara kayan miya ita da Umma Bilkisu ya shigo gidan da salamar shi. Da sauri Umma Bilkisu ta miƙe, lale marhaban da ɗana. Duk da dai na yi fushi sai yau ake zuwa gaida ni. Murmushi ya ce a yi haƙuri Umma, ina ta son in zo. To kuma baƙi nake ta yi shi ya sa. Na same ku lafiya? Lafiya ƙalau Dini, ya aiki? Alhamdulillah Umma, to masha Allah. Ina kwana yaya? Ya jiyo 'yar siririyar muryarta ta faɗa, dama tun shigowarsa yake satar kallonta ta ƙasan ido. Ya yi kewarta sosai, rabon shi da ita tun ran da ta zo gaishe shi. Lafiya, ya amsa mata kamar wanda aka yi wa dole, shi a dole ga babba, kar a raina sa. Hmm, bai san wannan ji da kan zai iya zame masa matsala a nan gaba ba. Ganin haka Ilham ta tashi ta ɗau hijab ɗinta ta ce, Umma zan je in ga Umma. Umman Khadija, to sai kin dawo ki gaishe ta, Allah ya ƙara sauƙi. Amin ta ce ta yi gaba abinta, ita ta fara gajiya da wannan wulaƙancin nasa. Gara ta bar masa gidan kawai. Shi ma duk ji ya yi gidan ya gundure shi, dama saboda ita kawai ya zo. Sama-sama yake amsa ma Umma Bilkisu firar da take masa. Yana cikin wannan halin ne idonsa ya faɗa ɗakin Umma Bilkisu. Da yake ta yaye labulen ɗakin kuma suna fuskantar ƙofar ɗakin ne. Kwalayen cingam da alawa ya gani har da kwandon goro guda biyu. Ya tsira masa ido zuciyarsa na harbawa. Maganar yaran gidansu ce ta faɗo masa a rai. Tuni yanayin bugun zuciyar shi ya fara canzawa. Jin shirun ya yi yawa ya sa Umma Bilkisu juyowa ta kalle shi. Ganin ya kafe wuri ɗaya da kallo sa ita ma kallon wurin. Ganin abin da yake kallo sa ta murmushin manya. Ga dama ta samu da za su san inda ya dosa. Ta dube shi ta ce, Sai da ta dube shi ta ce, kayan auren ƙanwarka ne. Shekaran jiyan nan Asabar aka kawo su. Bari na ɗauko maka ka gani ka sa albarka, tunda kai ne babban yaya.
Tunda kai ne babban yaya. Ta miƙe ta shiga fito masa da kwalayen kayan. Ta ce ka gan su nan an saka lokaci sati 2 da gama makarantarta. Ƙasa yake, sama yake duk ya rasa a wane mataki yake a cikinsu. Sai juwa ke ɗiban shi a zaune ya tabbatar da a tsaye yake, da babu abin da zai hana ya kai ƙasa. Idon nan kan kamar gauta, cikin lokaci ƙanƙani sun rikiɗe sun yi jawur, har wani zafi yake ji na fita a cikinsu. Tsabar yadda yake jin zuciyarsa kamar za ta fashe. Cikin wata irin murya wadda sam Umma Bilkisu ba ta san yana da ita ba, ya fara magana cikin kaushin murya kamar ya mance da wanda yake magana. Ya ce, ya za ku yi min haka Umma? Me yasa? Me yasa Umma? Kun sani na daɗe ina son Ilham. Tun tana yarinya nake ɗawainiya da santa tun ban san kaina ba. Umma ina matuƙar son ta Umma wallahi zan iya mutuwa in kuka bayar da ita ga wani na Umma don Allah na roƙe ki Umma. Ku taimaka min kar ku min haka. Yau kam duk wani aji da muskilanci sun kau. Magana yake cikin fitar hayyaci ita kanta Umma ta tausaya masa don ta hango tsantsar soyayyar ‘yarta a cikin idanunsa. Wani sanyin daɗi take ji yana ratsa zuciyarta sai alhamdulillah take faɗi a cikin zuciyarta. Sun wuce mataki na ɗaya yanzu sai yadda za su rusa waccan maganar. Ta san wannan mai sauƙi ne in har Dini zai ba su haɗin kai. Dini kam sai zuba yake yi tun ɗazun bai san cewa tuni Umma ta yi nisa ba. Sam ba ta tare da shi bare ta ji sambatun da yake yi a kan soyayyar ‘yarta. Kin ji Umma? Maganar da ya yi wadda ta dawo da ita daga duniyar tunanin da ta faɗa. Ta ce kar ka damu ɗana, ka ji za mu san yadda za a yi. Don duk wanda za a ba wa Ilham ai bayan ka yake. Tun yarintarka duk wata wahala ta Ilham kai ne. Babu abin da baka yi mata ba har kawo girmanta. Duk wasu wahalhalu nata ka ɗauke mana tabbas. Aura maka ita kaɗai za mu yi mu saka maka da alkhairin da ka jima kana yi mana. Tun farko laifinka ne Dini. Da ka san kana son ta amma ka yi shiru saboda Allah. Ai da duk hakan bai faru ba amma ba komai za mu san yadda za mu yi. In rabonka ce za ka aure ta. Cikin sanyin murya da jiki ya ce to shi kenan Umma na gode sosai ba komai Dini. Kai dai ka yi addu'a ka ji. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Amin Umma. Suka yi sallama ya tafi. Tafe yake yana haɗa hanya yanzu dama Ilham ba son sa take ba. Yanzu dama za ta iya auren wani ba shi ba. Duk soyayyar da yake mata ashe shi aikin banza yake yi. Yana bugun Yana ganin kamar ba za ta so kowa ba sai shi amma ashe hauka kawai yake yi. Shi kansa yana mamakin wane irin so yake yi ma Ilham ne. Gabaki ɗaya Ilham ita ce lagonsa. Babu abin da yake raunana zuciyarsa kamar soyayyarta. Yana mata wani irin zazzafan so. ‘Yan mata da yawa sun so shi a inda ya yi karatu. Mata ne masu ji da kuɗi, ilimi, gayu, wayewa, uwa uba kyau, amma duk ba su ishe shi kallo ba. Ilham kaɗai yake wa kallon mace, ita kaɗai zuciyarsa ke so. Amma shi ne za ta faɗa masa ƙasa a ido, har za ta iya soyayya da wani ba shi ba. Wani irin kishi ya ji ya taso masa kamar zai fasa ƙirjinsa. Da sauri ya dafe saitin zuciyarshi yana tafiya a duƙe har ya isa gidansu. Mama ce zaune ita da Malam Bello suna fira ya shigo. Ai da sauri duk suka miƙe mama ta ce subhanallahi me zan gani haka? Dini. Da sauri shi ma Malam Bello ya taro shi ai kuwa sai gashi ya zube a jikin shi. Yana fitar da wani irin numfashi idonsa duk sun birkice. Ai tuni mama ta fasa kuka na shiga uku Dini me yake damunka? Dan Allah kar ka tafi ka bar ni. Dan ni kai kaɗai nake gani na ji daɗi wallahi in ka mutu ni ma mutuwa zan yi. Ka tashi don Allah ka tashi. Sai jijjiga shi take yi amma ina tuni Dini ya fice hayyacinsa. Kukanta ne ya jawo hankulan mutanen gidan kamun ka ce me sun cika sashin sai sallalami suke yi. Suna tambayar abin da ya same shi. Duk sun kasa ba su amsa mama sai kuka take shi kuma Malam Bello. Firgitar da yake ciki ta hana masa magana. Ganin wannan ba zai fidda su ba ya sa Abba Jamilu fita da sauri bai zame ko ina ba. Sai inda aka yi ma sojojin nan masauki. Zaune ya same su sai fira suke yi wasu na shan taba wasu kuma giya suke sha. Musamman kafiran cikinsu don sun ma fi musulman yawa.
Ganin abin da suke gashi wasu duk sun bugu sai surutai suke yi na shirme, ya sa shi mamaki da al'ajabi. Don wannan abin sabon abu ne su kam gare su, yanzu dama haka su Dini ke wannan rayuwar. Da sauri ya kawar da tunaninsa ya yi sallama don har yanzu ba su san da shigowar shi ba. Sun yi nisa a lamuransu. Cikin tsawa ɗaya daga cikinsu ya ce, "Lafiya?" Sai da ya haɗiye yawun tsoro sannan ya ce, "Am, dama Dini ne ya faɗi yanzu. Kamar ma ya mutu, ku zo." Ai bai ƙarasa ba duk suka miƙe. Cikin firgici suka ce, "What?" Ai da gudu suka fita suka faɗa motocinsu waɗanda suke a buge ma sai ga su duk sun wartsake. A guje suke tuƙin kamar za su tashi sama, suna isa ƙofar gidan. Ba su tsaya wata-wata ba suka faɗa. Zuwa wannan lokacin tuni ya sume, banda kuka babu abin da ke tashi a gidan. Duk da yawa kukan munafunci suke yi, duk a zatonsu ya mutu ne. Ba su yi wa kowa magana ba, suna zuwa wani daga cikinsu ya riƙo hannunsa yana kallo. Ganin jijiyar hannunsa na ɗan ɓallawa ya sa ya gane yana raye. Suma ya yi, ruwa wani daga cikinsu ya ba shi, ya zuba masa, wata doguwar ajiyar zuciya ya ja. Ganin hakan suka tallafe sa suka yi waje da shi. Ruhu mutanen gidan suka bi su, amma me, kamun ma su gama fitowa tuni sun ja motocinsu a tsiyace suka ɗauki hanyar barin garin don kai shi hospital. Sun san idan har wani abu ya samu Oga Dini to kashinsu ya bushe. An yi masu kashedi sosai don kulawa da lafiyarsa, su ɗin ma na musamman ne aka zaɓo don ba shi kariya. Saboda yana cikin yin wani aiki ne mai haɗarin gaske wanda in har ya samu nasara to ba ƙaramin nasara zai samu ba. Ganin sun tafi ko ƙurarsu babu ya sa Mama Amina zubewa a wajen. Kuka take yi sosai tana cewa, "Kana gani sun tafi da shi malam, ni su dawo min da ɗana yanzu ina za su kai shi, kar fa su mayar da shi wannan ƙasar. Bayan na samu ya dawo da ƙyar." Ki kwantar da hankalinki, asibiti za su kai shi. Ki yi masa addu'a, ita yake buƙata yanzu. Tashi mu shiga gida kafin su dawo. Ta yaya zan kwantar da hankalina malam? Yanzu ta ina za mu san halin da yake ciki? Kana ganin waɗannan kafiran, ka san ba za su dawo mana da shi ba. Ta yi maganar wasu hawaye na zubo mata. Kin ga tashi dai mu shiga gida. Ma yi maganar a can. Da ƙyar ya samu ta yarda suka shiga gida. Matan gida kuwa sai kallon su suke yi kamar sun samu TV, suna taɓe baki. Gwaggo ta ja tsaki tare da cewa, "Aikin kawai, sai ka ce zafinsa kika sani." Ta ƙara jan tsaki ta shigewar da sauran ma suka mara mata baya. Yaran kuwa sai tunanin maganar Gwaggo suke yi na cewa wai mama bata san zafin Dini ba. Da gudu suka shiga cikin asibitin. Asibiti ne babba na kuɗi. Suna zuwa aka zo da gado aka ɗauke shi. Cikin sauri likitoci biyar suka duƙufa a kan shi don sanin matsayinsa. Tun kafin su ƙaraso aka kira su aka faɗa musu za a kawo shi. Sun daɗe sosai a kan shi kafin numfashinsa ya dawo daidai. Suka ɗaura masa ruwa, suka haɗa masa allurai suka masa. Wasu kuma suka sa a cikin ruwan, tuni bacci ya awon gaba da shi. Bayan fitowar likitocin ne babban su ya nemi ganawa da ɗaya daga cikin sojojin. Nan wani mai suna Kabir ne ya bi bayan likitan sai da ya gama rubuce-rubucen shi. Sannan ya dubi Kabir ya ce, "Me ya same shi ne haka?" Alamu sun nuna ya shiga shock ne sosai, akwai abin da ya girgiza zuciyar shi, wanda ya yi sanadiyyar kamuwarsa da hawan jini. Amma alhamdulillah yanzu mun samu jinin ya sauka. Sai ku kula, ya daina sa damuwa a ranshi don hakan zai iya shafar zuciyar shi, wanda ba ma fatan hakan. Ya sauke ajiyar zuciya. Tambayoyi ne fal a ran shi. Me ya samu oga ne, me aka masa da har zai sa jinin shi ya hau lokaci ɗaya? Likitan ne ya katse masa tunaninsa da miƙa masa takardar maganin da za su siyo. Ya amsa tare da yi ma likitan godiya, ya fita don sayo maganin. Bayan fitowar shi ne yake ma sauran bayanin abin da likitan ya ce. Su ma sun yi mamaki sosai, nan ya bar su ya tafi siyo maganin. A gida kuwa da ƙyar Malam Bello ya samu ya lallaɓa mama ta yi shiru, suka zauna suna jiran dawowarsa. Ilham na zaune suna fira da Khadija bayan ta gaida mahaifiyarta. Alhamdulillah jiki ya yi sauƙi, daga nan suka shiga fira. Khadija ta ce, "Wai ya ake ciki ne yanzu?" Na me fa? Ta tambaya. Ba na son iskanci, maganar Dini mana. Ai kin san abin da nake nufi amma kina wani sharewa don munafunci. Cikin dariya take cewa, To anti bala'i. Faɗan ya ishe ni haka, ba wani bayani.
Ba wani bayani har yanzu, ta faɗa cikin raunin murya. Wallahi Khadija, ni wannan shariyar ta Dini ta fara isa ta. Mutum sai shegen yanga da ji da kai kamar mace. Yanzu haka yana gidanmu saboda shi ma na tahowa ta. Dan ba zan iya kallon wannan kayan takaicin ba. Baki gani ba da na gaishe shi yadda kika san an masa dole haka ya amsa min. Ni ban ga abin da mutane suka gani ba da har suke tunanin yana so na. Ni kam har yanzu ban ga alamun hakan ba gaskiya. Duk wannan magana da take yi kallon ta kawai Khadija ke yi, gani yadda duk ta kwaɓe fuska kamar za ta yi kuka. Wanda da gani ƙiris take jira ta fara rero shi. Sista kenan, ki ƙara haƙuri. Insha Allahu za mu yi nasara, amma batun rashin so ma ki ajiye shi gefe. Wallahi kin ji na rantse miki Dini yana matuƙar son ki. Ban ƙara gasgata hakan ba sai ran da muka je gaida shi. Na ga soyayyarki mai ƙarfi a cikin idanun shi. Na kula kawai tsabar girman kai ne da shegen son girma, a dole shi baya son a raina shi. Amma ba ta ƙarasa ba suka ga ƙaninta mai suna Yusuf ya shigo a guje yana haki. Kai Yusuf, lafiyarka kuwa za ka shigo wa mutane haka ba ko sallama? Yaya Khadija, wallahi zuwa ne na faɗa muku yanzun aka fito da wannan sojan da ya zo. Ɗan gidan mai gari ya faɗi. An ce ma wai ya mutu. Yanzu sojoji suka tafi da shi, mamar shi sai kuka take yi kuma. Kafin ma ya rufe bakin shi sai gani suka yi Ilham ta faɗi. Ihu sosai Khadija ta yi ganin Ilham gaba ɗaya ta sandare ba ta numfashi. Wannan ihun shi ya farkar da ummanta daga ɗan baccin da ya kwashe ta. Da sauri ta fito. Ganin Ilham ya sha a ƙasa. Ba ta numfashi ya ɗaga hankalinta. Ga kuma Khadija duk ta ruɗe ta ruɗa ta ita ma har ta rasa abin yi. Sai daga baya ta yi tunanin zuba mata ruwa, ai kuwa ganin wani ƙaramin bucket ba ta yi wata wata ba ta ɗauko shi ta kwara mata shi gaba ɗaya. Tsabar yadda ta ruɗe ta ma manta yayyafawa ake yi. Ai kuwa sai ga shi ta farfaɗo sai zare ido take yi. Kafin ta saki wani irin kuka ta ce, da gaske ne Khadija? Da gaske na rasa Dini? Wayyo Allah na, me ya amfanin rayuwata? Ni kam ji kawai ta yi an bige mata baki, duk juyawa suka yi, wa za su gani? Umma Bilkisu ce sai huci take yi tana hararar Ilham. Duk sun yi mamakin ganinta don ba su ci shigowarta ba. Ashe yadda Yusuf ya ga Ilham ta faɗi ba ta motsi ya fita da gudu. Sai gidansu, yana zuwa ya faɗa wa Umma Bilkisu cewa ai ga Anti Ilham can ta faɗi a gidansu. Ba ta motsi. Jin haka ya sa Umma Bilkisu ɗauko hijab ɗinta cikin hanzari ta nufi gidan. Ruɗewar da suka yi ne ya hana su ji sallamarta. Ta dubi Ilham cikin fushi ta ce, ke yanzu dan baki da kunya akan namiji kike kuka har kina iƙirarin me amfanin rayuwarki? Ko da wasa kar in sake jin irin wannan furucin daga bakinki. Kin ji na gaya miki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.